Allahu akbar. Allah sarki Nusaiba. Wato Nusaiba, kina matuƙar birge ni a bisa yanayi na rayuwa a tsakanina da ni da ke. Amma da fatan dai kina zuwa Islamiyya.
Islamiyya to me zai hana ni zuwa?
Yawwa.
Ka san ina zuwa sosai.
Alhamdulillah. Ki dinga zuwa ɗiban darasu.
Insha
Kin san sababbin ƙawa'idi sun firfito.
Shi sa ma nake son ka, insha Allah zan zo in karɓi kuɗi.
To wato Nusaiba, irin yanayin bisa kuskure da kike tafkawa a duniya, irin yanayin kayan da kike sakawa ba ƙaramin Eh, a bisa irin wannan kaya da kike sakawa ba na jin daɗin su.
Kayan kuma?
Amma har kullum a bisa lalura ita rayuwa akan so a rufe tsiraici. Irin wannan kaya da kike sakawa irin wannan.
Ban gane tsiraici ba. Ba haka kayan haka nake yawo? Ko me?
A'udhu billahi, a'udhu billahi, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Zan gwada ka, zan ga waye kai. Kai ma kana yi ko ba ka yi. Yanzu in tambaye ka. Idan za ka siyo min kayan lefe, wani iri za ka siyo min?
A'udhu billahi, ɗan rufe, ɗan rufe, ɗan rufe, ɗan rufe baiwar Allah. Haba Nusaiba, ba girman ki ba ne irin wannan.
Akwai girma ko ƙanƙanta a siyo kayan lefe?
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. A zan so in ga na dinga zuwa da gilashi a bisa yanayin yadda A'a, bisa ni Ustaz ba.
Idonka ne ya daina gani ko me? Ka duba ni, ƙawata an siyo mata kaya. Ka gan ni dai a cike nake ko? Idan ka tashi siyo min kaya, ka siyo min. Ba wai irin wanda aka siyo ƙawata ita ya mata kaɗan, majoratin kayan ta fa duk sun yi kaɗan. Ni dai ka san wanda za ka siyo min wanda zai mun daidai da daidai. Ba tare ka dinga ƙiƙƙiftan ido ba.
A'udhu billahi, a'udhu billahi. A bisa turanci da yake shigowa.
Ka siyo min kaya, ka siyo min daidai da ni wanda za su yi min cif cif. Ba wai irin wanda aka siyo waccan ƙawar tawa da suka yi mata kaɗan ba. Ni ka siyo min saboda ni a cike nake. Ka gane? Ka gan ni ko baka gan ni ba?
La ilaha illallah.
Ko sai na ƙarasa buɗe maka?
Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, masha Allah. Wato mata, wato mata Allah ya yi musu ni'ima. Allah ya yi muku sutura da kayan daɗi. Hajiya Nusaiba, wato idan zan yi miki lefe, zan yi miki hijabai har ƙasa tare da niƙabi irin na mutanen kirki. Amma wannan shiga sam sai dai ki bari in mun yi aure, kya dinga min irin ta a gida.
Abu sai an yi aure ake wani abu.
Eh, eh mana.
Me yasa?
To ai, a'udhu billahi, ɗan rufe, ɗan rufe.
Ni da kai ne fa, ba kowa a gurin.
A'a, wayyo Allah, masha Allah. Eh, wato.
Alhamdulillah.
Eh, wato bai kamata ki dinga buɗe ainihin tsiraici, tsiraici. In tsiraici, a'udhu billahi, babu kyau. A wato abin da ya kamata a yi yanzu, Anty Nusaiba, to ainihin Hajiya Nusaiba, wato idan zan yi miki lefe, zan yi miki hijabai har ƙasa tare da niƙabi irin na mutanen kirki. Amma wannan shiga sam sai dai ki bari in mun yi aure, kya dinga min irin ta a gida.
Abu sai an yi aure ake wani abu.
Eh, eh mana.
Me yasa?
To ai, a'udhu billahi, ɗan rufe, ɗan rufe.
Ni da kai ne fa, ba kowa a gurin.
Wayyo Allah, masha Allah. Eh, wato.
Alhamdulillah.
Eh, wato bai kamata ki dinga buɗe ainihin tsiraici, tsiraici. In tsiraici, a'udhu billahi, babu kyau. A wato abin da ya kamata a yi yanzu, Anty Nusaiba, zan ɗan je masallaci ana kiran sallah. Wato haka abin zai kasance wajen lefe. Wato ina so zan yi miki hijabai manya-manya kamar guda 10, kuma zan haɗo miki da niƙabi, niƙabi na irin na ustazai.
Ya kamata to ka auna.
La ilaha illallah.
Ko da ka je siyowa.
Inna lillahi wa inna
Sai ka san wanda za ka ɗauko mun.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ban gane a'udhu billahi ba. Ni da kai ne fa.
A'udhu billah. Wato ku dai mata Allah ya muku ni'ima wallahi da kayan daɗi.
Ni'ima?
Wannan wato ainihin Nusaiba balo ne kika saka a Salamu alaikum jama'a, sunana Ali Nuhu. Ina gabatar muku da wata sabuwar manhaja mai suna Smart Key, wadda ake wa lakabi da suna Second Generation Blockchain of Things, wato BOT kenan. Ita dai wannan sabuwar manhaja mai suna Smart Key wani sabon hanya ne na yin cinikayya a duniya wadda ake kira cryptocurrency, kuma manya-manyan masu kuɗin duniya sun karɓe ta hannu biyu ba don komai ba illa saboda yadda ake sa ran za ta yi daraja nan gaba a duniya. Ko kun san cewa za ku iya rufe ko kuma buɗe ƙofofinku daga wasu garuruwan in dai suna kan blockchain? To, ba ƙofofi ba ma kawai, hatta motocin haya Teslas da Airbnb hotels da kuma asibitoci duka in dai suna kan blockchain. Farin jininsa a duniya ne ya sa ya samu karɓuwa wajen abokan hulɗa irin su Kia Motors, Teltonika, Waves, Oasis Block, Chainlink, Ferguson. Idan kai la'akari da cewa abokan hulɗarsu hamshakai ne a duniya, to ya kamata ka samu tabbacin cewa muddin ka mallaki wannan Smart Key ɗin, kakarka ta yanke saƙa. Domin samun cikakken bayani akan yadda zaka mallaki Smart Key ko kuma tambayoyi akan duk abin da ya shafe shi, zaka iya tuntuɓar mu akan waɗannan shafukan namu: yanar gizo www.nigeriasmartkey.com ko kuma Telegram smartkey.chatnigeria ko kuma waɗannan lambobin. Sai mun ji daga gare ku.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Fatima Abdullahi, wacce kuka fi sani da Fati Washa.
Sunana Nasir Bello Sani, wanda kuka fi sani da Nasir Naba.
Ku bani aron hankalinku domin jin sabon labari akan kimiyya da kuma fasahar zamani.
Mai suna Smart Key, wadda ake wa lakabi da taken Second Generation Blockchain of Things, wato BOT.
Shi dai Smart Key cryptocurrency ce, sabo wanda ake da tabbacin cewa zai yi daraja sosai nan gaba kaɗan.
Saboda yawan amfani da za a dinga yi da shi a wajen kulle ko buɗe blockchain doors.
Mota da ke da blockchain da kuma wasu abubuwa masu muhimmanci.
Wanda suke kan tsarin blockchain technology.
Ƙasashen da suka ci gaba tuni sun fara amfani da Smart Key akan motocin haya,
wato Teslas,
Airbnb Hotel,
har da asibitoci da 'yan kwana-kwana, wato fire service.
Abokanan hulɗar Smart Key sun haɗa da
Kia Motors, Teltonika, Chainlink, Ferguson da sauransu.
Webs, Ganin wa'innan manyan kamfanoni da suke hulɗa da Smart Key, muna da tabbacin cewa duk wanda ya mallaki Smart Key token,
nan gaba kaɗan kakarsa ta yanke saƙa. Domin sanin yadda za ku mallaki Smart Key,
watan ku ziyarce mu ta www.nigeriasmartkey.com
ko kuma ta Telegram
smartkey.chatnigeria,
ko kuma ku neme mu ta WhatsApp namban mu kamar haka.
To, kun ga dai yadda na muku bayani yadda dama ta subuce mana a shekarar 2009, dama ta Bitcoin, wanda kuma a yanzu kun ga na gaya muku cewar akwai wata babban dama da ta sake zuwa, wanda shine wato dama na Smart Key, wanda shine ake matakin second generation blockchain of things. Sannan kuma duk wanda yake da tambaya akan abin da ya shafi ajin da muka yi yanzu, sai ya ɗaga hannun shi ya tambaya.
Eh, ina da tambaya. Ta yaya za a iya mallakar Smart Key?
Abu ne mai sauƙi. Abu na farko da za ka yi shine ka sauke manhajar Trust Wallet, sai ka yi setting ɗin shi yadda ake activating ɗin wannan wallet ɗin kenan, inda za su baka kalaman sirri guda 12, saboda ko da ka ƙare ka saya, sai ka share wannan manhajar kwata-kwata ma daga kan wayarka, don ma kar ma ka sa ranka akan wani abu sai bayan shekaru. In ka yi wannan, to wannan kalamai 12n da su za ka dawo da shi. So wannan kenan, ka yi setting ɗin shi. Abu na biyu kuma, a sama ta ɓangaren hannun dama akwai search bar. In ka taɓa wannan search ɗin, sai ka rubuta SKEY, shine smart key symbol ɗin kenan. Da ka tafa shi haka, zaka ga ya taso, sai ka kunna shi. Da ka kunna shi zai koma, in ka koma ainihin shafin farko, zaka ga smart key ɗin naka, wallet ɗin ya riga ya fito, ma'ana ka kunna shi daga cikin jerin wallet ɗin kenan. Abu na gaba, sai ka sai Ethereum. Ka san Ethereum, in ka sai Ethereum ka sa a Ethereum wallet ɗinka, abu na gaba da za ka yi, sai ka samo wato ainihin sales address ɗin nan wanda ake saya da shi, ake sayan Smart Key da shi. Mu za ka turo mana saƙo ko ta WhatsApp, sai mu tura maka Ga number WhatsApp dai kuna gani. In ka ce kana buƙatar wannan sales address zaka siya smart key, sai mu tura ma a take. In ka tura Ethereum ɗin naka zuwa ga wannan wallet address da aka tura ma ɗin, a nan take zaka ga smart key wallet ɗin naka da ke ƙasa ɗauke da smart key naka.
Na fahimta, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma ina da tambaya. Ni da nake waina da ƙosai, zan yi mallakar smart key saboda ba ni da babbar waya?
Babu matsala, za ki iya yi ko da wayar wani. In kika yi, sai ki ɓoye wannan kalaman sirrin nan da nake magana a kai, sai ki deleting ɗin, ma'ana ki goge wannan manhajar kwata-kwata. Bayan kin riga kin saya, kin ɓoye wannan kalaman sirri ɗin na wallet naki, sai ki deleting ɗin wallet ɗin, shikenan baki da matsala da.
Zan iya siyan smart key na 10,000?
Eh, za ki iya sayan smart key na ₦10,000 ko ɗan sama da haka. Iya ƙarfinka dai, iya shagalinka. In kika sayi da yawa a lokacin da farashin shi ya hauhawa, ma'ana kina da riba da yawa kenan.
Ina da wata tambayar.
To, mece ce tambayar ka?
Ta yaya za ku iya kashe wutar gobara kuma ku amfani da motar kwana-kwana, wato fire service, wajen smart key ɗin kenan?
Maganar 'yan fire service, a ƙasashen da suka ci gaba, inda suke amfani da inda suke da smart cities a duniya, a duk wani smart city suna da wannan masu aiki da shi smart key ɗin. Zai zanto idan kana da gida, ma'ana kana da gida wanda kana amfani da blockchain technology, ma'ana ƙofar ka ta blockchain ne, motar ka ta blockchain da sauransu, to gidan da ya kanta, muƙaddara cewa gobara ya kama gidan, so su gwamnatin ƙasan suna amfani da smart key ta yanda kuma kashe gobara, wato 'yan kwana-kwana, suna da damar su amfani da smart key daga ofishinsu su buɗe gidanka, ta inda in sun zo kashe wutar ba sai sun nemi key ana neman ya za a yi ba kafin na watakila wutan ya yi ma ɓarna. To wannan shine yadda ake amfani da shi a kashe gobara, ma'ana 'yan kwana-kwana suke aiki da shi su buɗe gidanka su kashe ma gobara, ko kuma ma maganan mara lafiya da ya jikkata ya gagara motsawa ya wani abu, su suna da na'ura da yake detecting ya gane cewa eh, lallai akwai abu kaza da ke faruwa a wuri kaza, ana buƙatan a kai mai ɗauki. To sai a tura daga nan ofishin nasu, tunda hukuma ne, za su buɗe gidan, motar ɗaukar mara lafiya daga asibiti sai ta zo, sai a zo a ɗauke ka a je a baka kulawa da ya kamata.
Ina tambaya. A kwanakin baya akwai wasu wanda suka shigo da wata manhaja, amma ba ta ita smart key ɗin ba. Ni na shiga tsarin nasu, na aika musu da 10,000 suka cinye, sai suka sake cewa in tura musu da 10,000. To gaskiya ban yi ba. Shi wannan smart key ɗin, yaya zan yi in guje wa irin wannan cutar da mutane suke yi? In na shiga ciki, ya zan yi in kare ainihin dukiyata da take ciki, wanda ba wani wanda zai mun hacking ko kuma yi damfare ni?
Eh, lallai akwai wasu wayanda suke amfani da dama su ce wai ai wai abu kaza Bitcoin ne, investment ne, zaka ba da kuɗi sai ka tura mutum kuɗi kafin ya siya ma abu kaza. A'a, shi smart key ba haka yake ba. Zaka sayi smart key, za a yi guiding ɗinka ne kai ka saya da kanka. Idan mutum ya ce wai sai ka tura mishi kuɗi lallai kai ko ka iya ba dama ka saya da kanka, to wannan kasancewa kawai cutar ka zai yi, wannan ƙarya ne. To amma dai shi smart key a sauwaƙe za a koya maka abin kowa, kai ka saya da kanka shine magana.
Yawwa, ya yi daidai saboda macuta ba.
A wato aka ki jiki.
A ina ba.
Tab!
Da fatan duk kun fahimta, kuma da wannan muka zo ƙarshen wannan aji namu na yau. Kuma insha Allah duk wani sabon ilimi akan abin da ya shafi harkar cryptocurrency za mu sake gayyatar ku ku zo domin mu wayar muku da kai. Sannan haka zalika duk wanda yake buƙatar ƙarin bayani, ga nambobi da za ku iya reaching ɗinmu ko ta WhatsApp ko kira da sauransu, domin mu samu mu daɗa clearing ɗin mind ɗinku akan abin da ya shafi harkar cryptocurrency.
Wallahi.
Subhanallah.
Haba. Kai kaɗai za ka kwashi arziki?
Ina zuwa kwacen waya. Au. Malam, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya.
Ai sammako ne fakin a jikin motar nan, nace ido na idon ka, wallahi sai ka buɗe mun. Kai kaɗai za ka yi kuɗi a garin nan?
Me yasa buɗe ma? A'a.
Haba.
A malam, wace magana kake ne tukuna?
A na san komai. Bayanin nan da kai ta yi na smart key.
A au la ila. Me sauƙi ne ya cika ni to ai. Ba yanzu inna lillahi wa inna yanzu me kake so?
Duk na siyar da kadarorin nan nawa, na siyar da wannan. Dan Habu ma na ce ɗoro kuɗin nan in taho da su.
Abu mai sauƙi ne. Abu mai smart key.
Smart key za ka zuba min.
Ai, ba wani abu ba ne. Bude ka ga. Kana ga idan ka shiga manhaja ce zaka ɗauko ai. Idan ka shiga ko Play Store yi, manhaja ce zaka yi downloading, ga ta nan, ko ka ɗauko MetaMask ko kuma ka ɗauko Trust Wallet.
Manhaja. Turo Sawala.
Eh, a'a malam, Trust Wallet aka ce ma.
Turo Sawala, na fahimta.
Idan ka shiga ciki, idan ka ɗauko shi ka shiga ka buɗe ka shiga ciki.
Ga hinan kuwa wallahi.
Yawwa. To a nan ma Sai ka sake buɗe wallet ɗin Smart Key a ciki.
Sai A ciki.
Eh, sai kuma ka siya.
Nan aka mana bayanin ɗin Bitcoin.
Eh.
Aka ce in sai Bitcoin tun yana rabin dala, na ce ku da Bitcoin ɗin kun ci.
Kai, wannan ya yaga mas.
Allah talla.
Allah ya yaga mas.
Kai mutumin nan.
Ya, a'a, a'a, a'a.
Saka min shi, ga kuɗin.
Tsaya, tsaya to, tsaya. Ai, Ba kuɗin zaka ɗauko ba.
Saka min shi. Saka min shi, ga kuɗin.
Account number ka zamu ba ai. Ai ba ai to ta za saka? Ai ta account number zaka siya sai ya zauna a ciki ga abun kana kallo.
Aka ce kai zan ba kuɗin, kai zaka saka.
A'a, ko wannan ne duk wanda ya ce maka bashi kuɗi ƙarya yake. A gaban ka za a ma da account a siya, kana kallo.
Ta banki.
Kuɗin ka a yi a nitse. Ba wani cuwa-cuwa kar wanda ka ba Yawwa, kaga yanzu in ka shiga gashi nan.
Allah ya saka ma da alkhairi. Eh. Aka ce zan iya kullum man gidaje na da shi ko?
Har mota zaka buɗe. Bari mu gwada ma wannan ka da riƙe.
Kai!
Kai nake sabga nan da shi.
Eh. La ilaha illallah. Kai
Kana kulle. Ka ji?
Wallahi kuwa.
To shine ai.
Eh.
Yanzu ashe lansiya ma in Allah da yanzu in ka je ka zauna.
Eh.
Ka dinga kasuwancin ka ciki.
Kuma aka ce in yi haƙuri, in jira.
Eh.
Ina zaune zan rinka hauhawa.
Allahu akbar.
Allah ya saka da alkhairi.
Ai, amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma dan gaba in ka zo ka dinga sallama, saura ka dan gudu wallahi.
Yanzu zan iya mallakar kamar guda 10,000 ko 20?
Ni da na ƙarar ne. Ai baka da problem.
Ba zai zube ba?
Ba ina za shi abunka a jikinka.
Kar yan cika wallet ɗin ta fashe.
A'a, ba A'a, ba ta fashewa.
To.
Kai kuma dai da abun nan.
Na gode.
An gama bankin gida ne, ba bankin ƙasa Oh, ba komai.
Na a nan fa na kwana. Ina takon ka in ga ƙafarka ido na.
Wallahi. Amma na ji daɗi.
To an gama. Yawwa.
Shikenan, na gode.
Yawwa, na gode.
Yau ba damuwa.